Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin. Ya kai dan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel mai albarka na Darul Furqan TV, to kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Muna roƙonku da ku danna mana like, ku danna mana like akan wannan bidiyo domin mutane da dama su samu daman kallon sa.
Ga musulmi ɗan Tijjaniya, ga musulmi ɗan Kadiriya, wallahi tallahi musulmin nan ɗan Tijjaniya ko ɗan Kadiriya shi zan zaɓa, ba zan zaɓi Kirista ba. Idan wani malami ya ce shi ba zai zaɓe ni ba, ni ɗan Izala ne ko ni Ahlus Sunna ne, yana da hujjar da zai je faɗa wa Allah. Amma ni in na ce a zaɓi Kirista a ƙyale ɗan Tijjaniya, ba ni da hujjar da zan faɗa a gaban Allah. Ni ba wai ramuwa nake irin ta mutane na kan titi ga magarin mutane ba, duk wanda ya zage ka kai ma ka ce kai ma haka, ba haka ba ne ba. Menene maganan nan da ake faɗa jama'a suna ji, addini ce, za a tambaye mutum akan ta ranar tashin kiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ka abin da ka faɗa wa mutane, me ka dogara da shi ko me hujjarka. Wani ya ce duk da zagin da yan Tijjaniya suke mana da menene, ce duk zagin da suke yi din fa, domin ni na yadda cewa 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu an ba su addini ne a hagungunci. Waɗansu suna yi da ikhlasi, gaskiya iyakacin gaskiyar suke, kuma da yawa abin da zai nuna maka haka, ka kwatanta tsakanin shekaru 10 da suka wuce da yanzu. Dan Allah, yanzu ana samun sababbin mutane su zo su shiga Tijjaniya? So ake a daddanne na ciki kar su fita, irin gafiya ta tsire da na bakinta. Amma Ahlus Sunna, duk inda masallacin Ahlus Sunna yake, me yake yi? Ƙare yawa yake yi, ƙare yawa yake. Duk ahlu inda ba masallaci ma yanzu akwai, inda da masallaci kaza ne yanzu akwai, duk inda Ahlus Sunna suke. To kaga ya za ka yi ka hada da waɗannan da waɗancan? Mutumin da ka riga ka ci nasara irin wannan akan shi, me yana kana rikici da shi kuma? Kuma nasarar ba taka bace ba, nasara ce ta Qur'ani da hadisi, addini ne na fitra. Saboda haka ya ƴan uwa, dan Allah kar waɗansu daga cikin ku wai dan an faɗi magana akan su mummuna, wani ya je yana cewa wai shi ma da zaɓi ɗan Tijjaniya ko ɗan Kadiriya gara zaɓi Kirista. Wallahi kuskure ne. Billahi lazi ka faɗi wannan baka da hujja a wurin Allah ranar tashin kiyama. A iyakacin ilimi na da bincike na, wallahi a yau ɗan Tijjaniya ya wuce suka tsaya zaɓe shi da Kirista, na rantse da Allah ɗan Tijjaniya ɗin zan zaɓa. Dan shi yana wakil, yana jin shi musulmi ne shi. Amma in aka same shi ranar da zai fito ce shi fa ba musulmi ba ne ba, shi ɗan Tijjaniya ne, sai ce to kaga wannan ya bani adireshin sa. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Wallahi zu 70 80 cikin 100 ɗinsu wallahi an kifa su ne ba daidai ba. Kuma babbar hujjar da na faɗa muku shine ku gane tsakanin masallatan ku da nasu. Kuma duk abin da za ku ke ganin malaman yanzu ran suna ɓaci, suna ganin mutane suna ta fahimta. Abin da da sai ka bi dare ana janye ana yanga kafin a baka, yanzu a rediyo ma ake rabawa. Duk wanda zai karɓi Tijjaniya a rediyo za a baki. Amma da sai ka bi dare, sai ka yi wasu da sai ka kama kafa a ce ka dawo gobe, ka dawo jibi, to ka yi waye waye. Yanzu kuma duk an riga an fahimta, duk an gane, an yi walƙiya, duk wanda yake cikin duhu ya fito mun gan shi. Walai walƙiyar Qur'ani da hadisi ta haska.
Gara zaɓuwa Kirista. Kai ku ce Allahu Akbar.
Suka taru, ba abin da na tafi shi sai tafsirin Qurtubi. Aka ce ka ce kaza, ka ce kaza, na ce kun zalunce ni. Ni ba ni na ce kamata yi ku ce na ce an ce, na ce, na ce an ce Allah na sama, Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, malamai sun faɗa. Sai na buɗo littafin sai na karanta. Na ce ko dai ya zanto cewa mai littafin ya kuskure, ko kuma ni na karanta larabcin ba daidai ba. In na yi larabcin ba daidai ba sai a faɗa mu, in kuma na yi kuskure kuma sai a faɗa mu, in kuma mai littafin ne ya kuskure to kuma sai a faɗa don a daina kawo littafin Najeriya ana sayarwa. A fadan mai martaba sarkin Kano, a gaban wamban Kano, wallahi tallahi haka aka yi. A lokacin me zai faru? Sai wani malami ya tashi, ba zan faɗa sunan shi ba don karan masa fallasa. Sai ya tashi ya ce a to yanzu kun gani shi an je an faɗa masa ya shirya ya yi nazari, mu ba a faɗa mana ba, to mu ba mu yarda ba. Wai an faɗa min wai na shirya na yi nazari, wai su ba a faɗa musu ba suka shirya da wuri, da haka ba su kimtsa ba.
Wallahi lokacin nan ga wakili daga gidan rediyon Kano, ga wakili daga CTV, suka ƙwace kaset din na rediyo Kano da na CTV, suka hana a yaran ɗinsa mutane su gani. Wallahi tallahi haka aka yi, duk suna da rai, ba ɗaya daga cikinsu da ya mutu. Mutanen da nake magana a kansu, mai martaba sarkin Kano na nan da ransa, Allah ja zamaninsa, Allah albarkaci zurriyarsa, Allah ya gyara bayansa. Wamban Kano na nan da rai, a gabansa aka yi, shi sarkin Kano ya wakilta. Amma ka gani sai a zo a tayar da rigima, a ce wai za mu tayar da hankali. Shekara 10 inda za mu tayar da hankali, da yanzu Maiduguri bata yamutse ba, da yanzu Kano bata yamutse ba. Amma sai wani ya je kai kara gidan gwamnati, wai za su tayar da hankali. Nan lokacin Ibrahim Dada suka je suka kai kara, nan lokacin General Abacha suka je suka kai kara, wai za a tayar da hankali. Hankalin wa aka tayar? Su ne hankalin su ya tashi tunda ba su da gaskiya. Eh, za a tashi hankalin wanda baya da gaskiya, ko shakka babu, tunda ya ɓoye yana nuku-nuku kuma an faɗa, kaga dole hankalinsu zai tashi. Wallahi abin da aka yi kenan, suka ɓoye kaset ɗin, suka ƙi yadda jama'a su gani. To shikenan muka ce ayyo da gobe za ta yi halinta, karatu ne ana nan dai ana yi. Mu dai duk abin da muka faɗa za mu ce ga littafi. Yanzu ba ga littafi ba ne ba, Mukhtasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Shamsuddin az-Zahabi, wanda an yadda mutanen nan guda uku su ne rukunin hadisi. Idan aka ce Shamsuddin az-Zahabi, idan aka ce al-Imam al-Mizzi, idan aka ce al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ba wanda sai ce wannan jahilai ne a duniyar hadisi. Duk wanda zai bincike akan ilimin hadisi sai ya koma littattafan waɗannan malaman a kowace jami'a, a kowane zaure, a kowane loko a duniya. Ina fata an fahimta. To ku yi haƙuri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci. Wala
Cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan nomba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki nomban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina, ko kuma za ku iya sauka ƙasan description, za ku ga link na doctor, kai tsaye za ku yi magana da shi akan matsalolinku a tura muku, ko kuma ku duba farkon comment, mun saka muku link na WhatsApp nashi, kai tsaye za ku yi magana da shi insha Allah.
Matsalar mutane illa sun tsaya akan sunnar Manzon Allah. Don abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hutu mai yawa. Idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane, shi yana bin waliyi wane, shi yana bin waliyi wane, idan ka tambaye shi yayi waliyi wane, zai ce shine wane dan wane dan wane dan Fatima dan ko dan Husaini ko dan Hassan dan Aliyu. Wane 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 dan wane dan wane dan Fatima dan Husaini dan Fatima dan Hassan dan Fatima dan Husaini dan Fatima, dukkaninsu kowa na so ce shi jikan annabi ne. Wannan tunda dai sun yadda su jikokin annabi ne, abu ne mai saukin warwarewa. Jikokin annabi ne, eh, jikokin annabi ne. Wali wani jikan annabi ne, eh, jikan annabi ne. Dan Allah, da shi da kakansa wanne yafi falala? Wanne yafi daraja? Wanne yafi matsayi? To shikenan, ni ba zan bi jikan ba, zan bi kakan. Me laifi na? Sannan idan shi jika ya zama nagari, sai na bi kakansa, sai ya fushi? Kaga in mun rabu a nan gurin ba, mun haɗe a can sama, to don me za mu faɗa? Da muka rabu a nan, a nan ƙasa muka rabu a reshe, sai muka haɗe a ina? A can asali, a tushe. To me na rigima? Ni ba zan bi jikan ba, amma zan bi kakan. Shikenan, magana ta riga ta ƙare. To shikenan, kuma na yi laifi kenan? Wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi.
Shikenan, magana ta riga ta kare. Kai ma idan ka zo muka haɗu, kaga shikenan, tun da ni da kai duk mun yadda da kakan, in kuma baka yadda da shi ba to shikenan, sai ka faɗa in ji. Domin idan ka bi dukkan ɗariƙu, wani bai yadda da wani shehin ba, wani shehin bai yadda da wani shehin ba, amma dukkaninsu kuma sun yadda da manzon Allah. To shikenan, kaga abu ne mai sauƙi, mu ƙyale inda saɓani yake, mu koma inda ba mai shine manzon Allah. Kaga an riga an huta kenan. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Da haka ya kamata a kiyaye wannan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulu yana cewa kuntu mushtagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fatih, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fatih din so ɗaya, bi 600,000 salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati, wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi, nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne. Ba lokaci balantana yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbidu sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah. To kaga wannan magana ka ji wannan. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki. Sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati, sai na daina ta. Summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati, sai manzon Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ughliqa. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan ka karanta salatul fati, ta'dilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani sau shida. Thumma akhbarani thaniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har so 6,000, li'annahu min al-azkari, dan shi din ma ayyana cikin zikirai. Wa min jumlatil adiyati addu'a usayfi, kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi, wani addu'a da ake kira addu'a usayfi. Shi ko addu'a usayfi fa fil marratil wahidati minhu, so ɗaya kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana, azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa, wa qiyamu lailatul qadri, da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili, wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na ji daɗin da wancan malami ya ce babu ita, ni kuma shi yasa sai na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Ka gani Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai je duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita, jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijjani. Da haka aka samu da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya waɗansu ba su yarda da wannan maganar ba. Akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana ba ce, san tatsuniya ce, ba daidai ba ne ba, da sauransu. Shi yasa waɗansu malamai a Kano suke jin haushin sa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi. Ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi Alqur'ani, Duk wato haddan Alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene, duk a daina, a zo a karanta wannan guda ɗaya, ta fi Qur'ani su 6,000. Wasa ne ai wannan, wasa da addini. Saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji, ina fatan zai saurari abin da kunnen basira, shi da ɗimbin mabiyansa da yake tare da su. Sannan kuma tun da yanzu ni bana Kano, amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano, a Usman bin Affan ko Nuri, da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza. Idan suka kai masa, na tabbatar zai samu. Ina ga taimaka sosai da sosai, zai taimaka ƙwarai da gaske. Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta, ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba. Abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Amma dai Allah saka masa da alheri dai, kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike. Shafi na 135 ne zuwa na 136, in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa da bakwai, duk zaka samu wannan bayanin. Idan kuma ya sake cewa babu, to a ciki akwai abin da ya fi wannan hadari, amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun ƙyale shi. Mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya, amma yawanci malaman su ne suka ɓoye musu gaskiya. Wallahi tallahi suna son gaskiya, ko shakka babu. Da yawa daga cikin su suna son Allah, suna son manzon Allah, kuma suna son waliyai na gari, amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyai ba su fahimta ba. Wannan ta sa dole mu fito mu yi bayani. Sai dai wani zai ji haushi, duk wanda ya ji haushi Allah ba shi.